Aikata abin da ya cancanci kisa, ko shi kuma ya zartar wa kansa kisan, wato dai ma'ana ya kashe kansa. Kisan kai, ma'ana mutum ya kashe kansa, babba ne daga cikin laifuffuka kaba'irai da Allah subhanahu ta'ala ya haramta. Sawa'un akwai sababi da zai sa mutum ya kashe kansa irin wannan ko babu, mutum ya aikata haramun ya kashe kansa, bal yana cikin kaba'irai saboda akwai wa'idi a kansa. Wa'idin da ya zo a kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa duk mutumin da ya kashe kansa kai da wata ala, da wani abun kisa, to zai zo ran tashin alkiyama yana goga wannan abun, yana ƙoƙarin kashe kansa din. Haka za a azabtar da shi a cikin wutar jahannama. Idan wuka ya sa ya caccaka ko yanka wuyansa da shi, to haka za a zo da shi yana ta gogawa a wuyansa. Allah sauƙi. Wannan babban laifi ne. Jahilci ne idan mutum ya aikata abin da shi ya yadda cewa kuma haka yake a shar'ance, idan mutum ya irin wannan laifin ana masa hukuncin kisa. To shari'a bata ce in ba a tsayar maka haddi kai ka je kashe kanka ba, babu wanda ya yi wannan abu. Asali abin da shari'a ta zo da shi, ya'yan uwa musulmi, shari'an nan tamu fa shari'a ce ta adalci, shari'a ce ta tausayi, shari'a ce ta tausasawa al'umma. Idan mutum ya laifi kuma ba a kama shi ba, ba a kawo shi inda za a yi masa hukunci ba, to abin da ake so shine ya ɓoye kansa ya tuba. Ba daidai ba ne ya zo ya ce shi ya yi kaza a yi masa haddi, ba a son haka. Ka taimaka wa 'ya'yanka da matanka da zuriyarka da za su zo nan gaba, ka rufa wa kanka asiri. Domin idan mutum ya yi laifi ko ya zina misali, sai ya zo yana cewa shi abin nan ya dame shi, yanzu ya zai tuba, sai ce bari ya je gun alkali ya faɗa dan a yi masa hukunci. Idan ana hukunci na shari'a, in ya taɓa aure a jefe shi ko a yi masa bulala in bai aure ba. To da ya yi wannan, gwanda ya shiru ya rufa wa kansa asiri. Domin in ya je gun alkali ya yi wannan, jama'a suna shaidawa, mutanen gari. To duk mutanen gari kenan za su shaida na ashe wani mai kaza ne. To kuma shi kenan 'ya'yan duk da ya haifa da za su zo har tarihi har a manta da shi a duniya, to za a riƙa ambatar shi ne fa wanda ya je kotun nan ya ce ya yi zina, ashe yana kaza yana kaza yana kaza, ba a sani. Kaga wannan ya cutar da 'ya'yansa. Shi ne shari'a ta ce wannan irin abu in mutum ya yi, ɓoyewa yake yi. In dai har ka tsira da a kama ka, to tuba kake tsakaninka da Ubangiji, ba zuwa kake ka tona ma kanka asiri ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa waɗanda suka zo wurin sa ba su da yawa adadin su. Tsoron Allah ne da tuba da ya tsanani a zuciya suka zo suka ce suna so ai musu a tsarkake su. Ma'iz da Gamidiyya musamman da ya shahara, Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwan sa ai har sai waye a bincika ko yana shan giya. Yace a je gidansu a bincika tarihin iyayensa da kakanni ko akwai wanda taɓin hankali. Domin ko taɓin hankali ne yasa, domin in ya faɗa a wurin nan da zai ce ya Rasulullah na manta gaskiya ba ni da lafiya ne shi yasa na faɗi wannan, na fasa na janye, ƙyale shi ake yi. Haka shari'a take saboda tausayawa a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da cewa babu wannan, shine aka je aka yi masa hukunci. Ghamidiyya da ta zo ita ma ta yi wannan, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta wannan binciken da aka yi, wasu suna tsine mata, daga baya yake cewa kul wani ya tsine mata domin tuban da ta yi tuba ne da ya kai a raba wa mutanen Madina kowa ya ishe shi saboda wannan tuba. Don haka mutum ya rufa wa kansa asiri in yana laifi, baya zuwa ya ce to bari ya tsaye wa kansa haddi ko ya tona wa kansa asiri ko ya ce bari ya je ya kashe kansa. Allah kyauta. ‘Ya'yan uwa, rayuwa haƙuri ake da ita. Bai kamata a samu a cikin musulmi wani ya je ya kashe kansa ba saboda tsananin damuwa. Wani sai ya ɗauka kamar Allah ne ya tsane shi, talauci ya masa yawa, ya rasa aiki, ya rasa abin da zai da ƙyale shi da iyali, sai ga kamar Allah ne ba ya son sa. Ba haka ba ne. Akwai wani abin da Allah ya ajiye maka na alheri kai baka sani ba. Ya ƴan uwa, ka ɗazu na yi maganar nan da safe a darasinmu na Ighathatul Lahfan. Sai ya kamata mutum ya daina damuwa in yana cikin talauci, kamar ya ji cewa babu wani mai musifa a duniya in ba shi ba. Ba haka ba ne. Ka lura ka gani, duk wanda Allah ya bashi wani abu fa na kuɗin nan na wannan duniyar dai, Hisabinsa ne yake karuwa. Wanda ba shi da shi kuma yana da rangwamen hisabi, saboda abin bai shigo ba, ballantana a tambaye ka ta ina ka samu. Shi ko mai shi sai an tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya kashe, halal ne ko ba halal ba, ya yi daidai a wajen kashewa ko bai yi ba. Kai ko Allah ya tsare ka daga wannan, tare da cewa ba hakan kake so ba a duniya, to amma kai haƙuri, ba tsanar ka Allah ya ba, kuma musifa sai Allah ya jarrabe ka da ita, a ga za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. In kai haƙurin ka ci nasara, ka ci jarabawa. In ba ka yi haƙurin ba kuma ka kai ƙarar Allah. Mu gashi nan dai, har ma ka ji wani yana cewa mu a duniyar ma rakiyar wasu muka zo. Ababan Allah, wannan kalmar ta butulci ce. Babu wanda ya rako wani. Duk mutumin da ya zo duniya a ƙashin kansa ya zo. Na'am, yana da iyaye, su ne sababin zuwansa, kuma idan ya mutu babu wanda za a tambaya akan aikinsa, shi za a tambaya akan aikinsa. Don haka bai rako kowa ba. Da rakiya kai ran tashin alkiyama sai kai shiru kai gum, duk zunubanka suna kan wanda ka rako. Ko ba haka ba ne? To ba haka ko Allah yake abinsa ba. Don haka Allah maɗaukaki bai tsane ka ba saboda kayi talauci, kayi haƙuri, jarabawa ce za ta zo ta wuce. Babu mai mutuwa akan wani hali guda ɗaya ya dawwama. Mutane nawa ne suka yi kuɗin kuma suka talauce? Don haka talaucinka kuma har yanzu baka mutu ba, ka san me zaka zama gobe. Alheri yana nan, ƙasar Allah ciki take da arziki. In ya kamfato shi ya ba wani, sai ya zo ya same ka, sai ya same ka ta inda baka tsammani. Don haka kada kai wa Allah butulci ka kai karansa saboda talauci. A riƙa haƙuri.